An daɗe dai ana zargin wasu kasuwannin sayar da dabbobi da zama wuraren hada-hadar shanun sata a jihar Zamfara. Don haka matakin da gwamnati mai ci yanzu a jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta ɗauka na rufe wasu daga cikin waɗannan kasuwanni abu ne da bai zo da mamaki ba ga mutane da dama. A wata zantawa da ya yi da manema labaran NTA a keɓance, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Alhaji Manir Ma'azu Haidara, ya ce matakin wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke yi na dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na wannan jiha.
Kamar yadda aka sani, wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal gwamnati ce wadda take ƙoƙari ta ga cewa ta kare rayuka da dukiyar al'umma. Duk lokacin da muka samu wani bayani wanda yake da alaƙa da rashin tsaro, so muka yi ƙoƙari a gwamnatance a ɗauki mataki domin a taimaka ma al'umma wannan yanki. A halin yanzu mun samu bayani na hada-hadar saidawa da kuma ɗaukar shanu wanda yake na sata a wayannan kasuwai da aka ayyana. Shi yasa gwamnati ta ɗauki wannan mataki na kulle su har sai an gama bincike, kuma matakin da ya kamata an ɗauka kamun na a iya buɗe su.
Kasuwannin da lamarin ya shafa dai sun ƙunshi kasuwar Kara ta Tsafe da Bilbis da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe, da ta Jangebe da ke yankin ƙaramar hukumar Talatan Mafara, da ta Wuya da ke yankin ƙaramar hukumar Anka, da kuma kasuwar Kara ta Magamin Diddi da ke yankin ƙaramar hukumar Maradun. Sauran su ne kasuwar Kara da ke Galadi da ke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi, da ta Mada da ke yankin ƙaramar hukumar Gusau, da kasuwannin Kara da ke Sabon Birnin Ɗan Ali, Ƙoƙiya, Cigama da Nasarawa Godel, dukkaninsu da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Alhaji Manir Haidara, wanda ya haƙiƙance cewar an ɗauki wannan mataki da kyakkyawar manufa, ya bai da ƙwarin gwiwar cewar zai haifar da ɗa mai ido.
A madadin gwamnatin jihar Zamfara muna ba su haƙuri. Mun san cewa abun waɗanda duk su suna yin wannan hada-hada bisa kan ƙa'ida, abun zai cutar da su, amma su yi haƙuri. Dama idan aka samu matsala takan shahi mai laihi da mara laihi, amma su yi haƙuri. A gwamnatance ba da daɗewa ba in an ka gama bincike kuma aka daidaita al'amura, to insha Allahu za a buɗe su ci gaba da kasuwancinsu.
Idan dai ba a manta ba, ko a watan Satumbar wannan shekara sai da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe wasu kasuwannin dabbobi da ke yankunan ƙananan hukumomin Maru, Anka, Bukkuyum, Tsafe da Zurmi, matakin da kwamishinan yaɗa labaran na jihar Zamfara ya ce ya haifar da ɗa mai ido. Jamilu Ibrahim Gusau,